Mutane su sani fa irin musibobin nan da suke samu mu, Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ba wani ta abu na musiba da zai shafe ku fa sai da abin da hannayenku ya jawo. Hannayen mutane su suke jawo kansu musiba. Shin ya muke da maganan tsare addini? Ya muke da maganan yin adalci tsakaninmu? Ya muke da maganan tarbiyyar 'ya'yanmu? Ya hankalinmu, shaiɗan ya kau da hankalinmu daga duk abubuwan nan, muka zo sai rigima muke yi kan abubuwan da yake ba a kallafa mana su a addini ba ma a rayuwar duniya. Mu yi ta sukan juna, mu yi ta faɗa da juna, har gashi mun bar al'umma ta taɓarɓare, ta lalace. Ashe kun ga kenan hannayenmu ne suka jawo wayannan musibobi. To yayi magani shine mu dawo mu yi abin da aka ce a yi, mu dawo mu riƙe addini da kyau, mu dawo mu riƙe ɗabi'a da tarbiyya mai kyau, mu dawo mu taimaka wa gajiyayyu, mu dawo mu taimaka wa 'yan uwa da maƙwabta, mu dawo dai da dangantaka da zumunci kamar yadda aka sani da. Domin yi haka, insha Allah, Allah zai taimake mu ya yafe muna wasu abubuwa, kamar yadda ya ce wa ya'fu an kathir. Ai Allah yana yafe muna wasu abubuwa da yawa wanda yake muna yi. To muna fata Allah ya yafe mana gaba ɗaya, ya ba mu ikon dawowa mu riƙe addini kuma mu yi abin da ya dace.